Shirye-shirye na tunkaran ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran take yi kusan a kodayaushe tun daga yaƙin kwana 12 da aka yi a watan Yuli. A cikin nasarori manya-manya da ƙasar Iran ta ƙara samu shine kafofi da dama na watsa labarai na ƙasashen yammacin duniya har da ƙasar Iran ɗin sun tabbatar da wani gagarumin cinikayya da ƙasar Iran ta yi daga ƙasar China na siyan jiragen yaƙi da ake ce ma J-20 Stealth Fighter Jets, wanda kamfanin Chengdu suke kerawa a ƙasar China. Sannan banda wayannan J-20 Stealth Fighter Jets ɗin, wanda hatsabiban jiragen yaƙi ne, za su iya kai hari su je su shawagi a ƙasa su dawo ba tare da ma an yi detecting ɗinsu ba. Akwai kuma 14 JY Radar Air Defense System, wani kariyan sararin samaniya ne da ƙasar Iran ɗin ta siya daga ƙasar China. Ta siye su suna da tarin yawa, kuma ya kai kuɗi a dala biliyan 2, dala biliyan 2 na kuɗin ƙasar Amurka, wanda an yi cinikayyan ne a matsayin ba ni gishiri in baka manda. Su ƙasar Iran sun ba da man fetur ne wanda ba a taɓa shi ba, man fetur komai da yake ciki gaba ɗayan shi suka bayar, aka ba su wannan kayan yaƙin, saboda akwai takunkumi na cinikayya da wasu abubuwa tsakanin ƙasashen duniya. So saboda a yi kauce ma wannan takunkumin, ƙasar Iran ta yi wannan cinikayya. Bayanan ma da ke zuwa, akwai kafofin da suka ce wa'innan kayan yaƙin ma yanzu haka sun sauka a birnin Tehran na ƙasar Iran. Wannan nasara ne babba ga ƙasar Iran. Sannan na biyu, bayanin da ya zo, akwai wani rocket launcher da ƙasar Iran take kerawa a halin yanzu. Wasu ma masana harkokin tsaro sun ce an riga an kera, an dai faɗa ne saboda ƙasar Isra'ila ta ji haushi. Wannan rocket launcher yana wanda ake kan haɗawa ɗin zai iya ɗaukan ƙunsan makamai masu linzami guda ɗaya har 2,000 a lokaci ɗaya, kuma za a iya harba su zuwa ƙasar Isra'ila kai tsaye lokaci ɗaya. Za ta ɗauki ƙwansan makamai masu linzami guda 2,000 a harba ma Isra'ila a lokaci ɗaya. Duk wannan aikin fa akan Isra'ila ake yi ba. Ku gane wannan al'amarin ba wasa ba ne. Ƙasar Iran ta yi shiri ma Isra'ila na wuce tunani ma, na wuce hankali. Sannan na uku, akwai Shahid 161 da ƙasar Iran ta ƙera. To ta yi upgrading wannan jirgin mara matuki da ake ce ma drone. A upgrading ɗin jirgin da ta yi a yanzu, zai iya yin tafiya na kilomita 150. Zai yi tafiya na kilomita 150 a cikin lokaci ɗaya ake magana, ba wai gaba ɗaya ba. A lokaci ɗaya zai yi tafiya na kilomita 150. Sannan zai iya yin tsayawa a sararin samaniya na tsawon awa 2 ba tare da ya motsa ba kwata-kwata, yana ɗiban bayanan sirri na inda aka tura shi ya je ya aiki, yana aikawa ma ƙasar Iran. Awa 2 a sararin samaniya ba tare da ya yi motsi ba. Kuma a yanayin da suka ƙera jirgin, ba wani injin ko wani abu da zai detecting cewa wannan drone ɗin yana sararin samaniya a tsarin yadda suka ƙera shi. Sannan kuma daga ƙasa nan inda muke tsaye zuwa inda yake a sararin samaniya, akwai tsayin kusan mita 26,000 a tsayin yadda yake. So ba wanda ya isa ya gan shi ma, balle ma ya san ga ma inda yake ko akwai wani abu a wurin. Na'urorin da aka sa mai wanda yana da matuƙar inganci ƙwarai da gaske. Wato abubuwan da muke gaya ma mutane, irin shiri da ƙasar Iran ta yi ma Isra'ila a wannan karan, abun ba mai kyau ba ne. Kuma muddin ƙasar Isra'ila ta ce za ta taɓa Iran, duk shugabannin tsaro na siyasa, jami'an gwamnati sun fito suna ta kambamawa akan sai sun murƙushe Isra'ila. Sannan a daidai wannan lokacin, ba ku manta ba, shi shugaban kula da makamashin nukiliya na duniya, wato Rafael Grossi, wanda Yake kula da IAEA, International Atomic Energy Agency na duniya, yake cewa lokaci yayi da ƙasar Iran za ta ba ma IAEA dama su je su inspecting, su sa ido a kafofin nukiliya na ƙasar Iran. Abin da zai ba ku mamaki, an Amurka fa, shugaba Trump ya ce all Iranian nuclear sites has been fully obliterated, an yi kace-kace da su. To menene na matsawa sai an je an gani? Kuma ita ƙasar Iran ta ce ba abin da tashoshin nukiliyan ta suka samu, ba wani matsala. To menene na tilastawa yanzu? Shi yasa na kawo muku rahoto a jiya cewa shugabannin tsaro na ƙasar Isra'ila, tun da ya kama da ministan harkokin tsaro Israel Katz, da ministan harkokin waje Gideon Sa'ar, da shi kanshi Prime Minister Benjamin Netanyahu, da shugaban ministan harkokin tsaro na cikin gida, wato Itamar Ben-Gvir, suna ta zargin juna akan rahoton da hukumar leƙen asiri na ƙasar Isra'ila Mossad ta bayar cewa ƙarfin da ƙasar Iran take da shi yanzu, a yanzu maganan da ake ciki, ya ninka ƙarfin da take da shi a baya kusan so 5, da irin makamai da ƙere-ƙeren da ta yi, da wanda ta siyo daga ƙasashen duniya, da wanda take ƙoƙarin haɗawa a yanzu, duk ba akan kowa ba sai akan Isra'ila. Ina jin tausayin Isra'ila gaskiya. Ku following, ku like, ku sharing, musamman page na Facebook, Mamu Yusuf Bamalli. Akwai sauran ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode.